Assalamu alaikum. Profesa, ka yi jawabi, kuma wannan shine gaskiya. Amma kuna da laifi ku malamai, balle ku ma da kuke cewa kun je kun yi karatu a university ta Madina da sauran wurare. Ni na tashi a cikin unguwa ta malamai a Katsina, amma ban yi karatun allo ba. Don saboda na ce ma kakana, idan bai fassara mana abin da nake karantawa, to ni kuma ba zan yadda ba. Na ce idan Allah ya zage ni, ina so nima in rama. Ina yaro lokacin nan. So ban yi karatun allo ba. Ni boko ne ya koya mani addinin Musulunci, ba wani abu ba. Boko ne ya koya mani addinin Musulunci, koyi Larabci, sai littattafai ka karanta. Ba wani malami. Tunda idan akwai malaman, ya za mu a ce har yanzu ba mu da shugaba akan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama? Ba mu sallah yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi ta. Ba mu san komai ba akan addinin Musulunci. To idan ba kun hana wannan karatu ba wanda kuke yi mana, kurin ka zo ka zauna baka da wani basics, kurin ka ji ber kamar yadda ka ce, wallahi ba inda za ku je. Na yi karatu wajen Abubakar Muhammadu Gumi, amma ni wallahi lokacin da nake magana da shi, lokacin nan ina da littafin Abdullahi Yusuf Ali, tafsirinsa na Larabci, wanda sarkin Makka ya ba ubana lokacin da suka je Makka da Sardaunar Sokoto. That is around 1960 wani abu kenan. To in na je ina gaya mashi ne abin da na karanta daga cikin Abdullahi Yusuf Ali, sai mu ƙara ba da bayani. To a koma haka nan, kowa ya koma gidansu je karatu. Wannan burgaɗin ta isa, kuma wallahi ba inda za mu je. Assalamu alaikum.